Jihar Zamfara da kuma nan masarautar shi sun tabarbare ƙwarai da gaske. Me za a yi? Muka ce, mai martaba, sai an haɗa kai, an kira jama'a daban-daban a ji ra'ayinsu. To wannan rayuwar da aka samu na jama'a shi yasa aka kafa wannan ƙungiya ta Gusau Emirate Development and Empowerment Fund. Bayan mun wannan ƙungiya, mun yi ƙoƙari muka yi mata constitution, kuma muka samu mata registration na Corporate Affairs Commission, domin mu tabbata ƙungiya ce wacce ko muna nan ko ba ma nan ana kai mu kotu, kuma muna kai kotu in ta kama. Kada wani ya shigo ya ce kuma ya kashe ƙungiyar gaba ɗaya. Wanda shi ne dalilin sa muka je muka mata rijista da Corporate Affairs Commission. Saboda haka, mai girma gwamna, wannan ƙungiya tana da registration nata da federal government ta yarda da shi. A cikin wannan ƙungiya akwai kwamiti babba na mutum 18, mai girma gwamna, wanda ni ke zaman chairman nashi. Akwai kuma Architect AA Gusau, wanda shine mataimakin vice chairman. Akwai Hajiya Lubabatu Lawal Amani, ex officio member. Akwai Alhaji Abubakar Garba Bala, wanda ma'aji ne. Akwai Hajiya Dije Muhammad Gusau, mataimakiyar treasurer. Akwai Shehu Bello, wanda a auditor namu. Akwai Alhaji Sa'idu Mai Shanu Gusau, wanda publicity secretary ne, da Sa'adatu Abdu Gusau, ita ma memba ce, da Ahmed Aliyu Liman na ma'aikatar shari'a, wanda shine legal advisor namu. Har yau jiya akwai mai girma Bashir Muhammad Dan Baba, senior district head, a matsayin memba. Akwai Alhaji Malami Sarkin Fawa, senior councilor 2, a matsayin memba shi ma. Akwai mai girma Alhaji Nuruddin Muhammad Kabir Dan Baba, district head da Tudun Wada, a matsayin memba. Akwai Alhaji Dahiru Shehu Madawaki, Madawakin Gusau, shi ma a matsayin memba. Akwai Alhaji Garba Adamu, district head na Magami, shi ma memba. Akwai Kogo Liman Hamza Sambo, shi ma memba ne. Akwai Injiniya Dama Abdullahi, shi ma memba. Akwai Alhaji Ibrahim Suleiman, shi ma memba. Sauran sun hada da Ismail Muhammadu Aminu, assistant secretary, sai kuma Sambo Sambo, sakataren wannan emirate kuma sakataren ita wannan ƙungiya baki ɗaya. Har yau jiya, mai girma gwamna, yana son ka san akwai board of trustees na manyan-manyan mutane wanda za su kula da wannan ƙungiya. Sun hada da shi kansa mai martaba Emir na Gusau, akwai Alhaji Shehu Umar Sambo, Dan Masanin Gusau da ya magana yanzu, akwai Alhaji Shehu Malami, akwai Salihu Aliyu Durbin Gusau, akwai Bello Balarabe Mai Gari, akwai Ibrahim Suleiman, akwai Alhaji Wadatau Madawaki, akwai ni kaina Muhammadu Mustapha Isa, da Dahiru Shehu, Hamza Liman Sambo, Hajiya Lubabatu Amani, Injiniya Abu Magaji, Alhaji Lawal Garbar Kiji, Malam Abubakar Muhammad Sodangi, Alhaji Tsalaha Ahmed Magami, da Abdulrazak Adamu, da kuma Dr. Abubakar wanda ke EXCO a matsayin sakatare na wannan ƙungiya. Wannan ita ce ƙungiya, mai martaba, da mutane da ke cikinta. A makasudin wannan ƙungiya babba shine harkar ilimi. Muna da sub committees wurin guda takwas, amma dai mun dibi akwai na lafiya, akwai na harkar ilimi, akwai na harkar ci gaban jama'a da sauransu. To mun lura babban matsala ita ce dai harkar ilimi har yau jiya. Muna nan muna iya kai mu mu tabbata da duk wanda ke cikin wannan masarauta, wacce ta hada daga nan har zuwa Magami, ta hada daga nan har zuwa gurin Bore, ruwan Bore, gurin Bore, Bore a wani ka ruwan Bore ba shan ƙarshe ba yawa ma da wani ka ruwan Bore da rijiya nan wurin, duk su ne cikin wannan emirate. Insha Allahu mun fara bin hanyoyi na gano yara masu ƙwazo a primary school, a secondary school, domin mu ga irin tallafin da muka iya musu bisa ga abubuwan da muka tara a junanmu, domin mu tabbata ma wannan yara sun samu shiga. Saboda haka muna fatar tunda Allah ya kawo ka a matsayin kuma gamji na wannan masarauta, za mu ci gaba da waiwayarka da tuntuɓarka domin shawarori da kuma gudunmuwa inda muka buƙata, domin a ci gaba da taimaka ma ɗiyan talakawa wanda ba za su iya biya ma ɗiyansu karatu ba, wannan ƙungiya ta ɗauki nauyinsu. Da wannan muka san ga suna da ilimi ƙwarai, suna da basira, amma Allah bai ba su ikon tafiya ba, su ma za mu gano su mu taimaka musu. A taƙaice, mai martaba, Haka ya rubuce ni, haka muka san abin zai tafi. Kuma insha Allah, mai girma gwamna, ina tabbatar maka wannan ƙungiya wacce an faru zai kusan shekara 1.5 yanzu, za mu ci gaba da yin iyakan mu tabbata ilimi yadda Allah ya ba mu shi cikin sauƙi mu, to duk wanda ke cikin jihar da gwargwado wannan masarauta, shi ma Allah ya bashi wannan ilimi, ya zama na mutumin kirki, ya fita hanyar wannan hanyar da ba ta da amfani ta yan turwe da sauransu na cikin gari. Siyasa bisa gaskiya ta sa yara da yawa sun ba su harkar ilimi gaba ɗaya. To ina ganin siyasar ka daban take sauran siyasa. Kai ma ka faɗa da bakinka, ka ce wannan siyasa daban take, akwai canji. Muna fata wannan canji zai zama alkhairi ga kowa. Kuma jama'a, yadda kuka saurara, yadda kuka ji ya ce akwai canji, to gwamna da gwamnati ko da yaushe na buƙatar a taimaka mata da addu'a ko a bata goyon baya. Idan ba a bata goyon baya, gaskiya duk yadda son ta yi, ba mata addu'a ba ko matsala. Da haka za mu ci gaba da addu'a kamar Dan Masani ya ce, za mu ci gaba da bayan goyon baya insha Allahu. Kuma za mu tara kuɗaɗe gwargwado da muke iya yi mu taimaka ma jama'a, da fatar gwamnati za ta yi amfani da wannan abin da muke yi. Sauran masarakuna da ke nan, a uwayen ƙasa, mun yi mitin da su, sun sani, kowa sa abin da ake cikin wannan ƙungiya, domin su ma membobi ne na wannan ƙungiyar. Saboda haka goyon bayan su ya tabbata ga wannan ƙungiya su ma da sauran jama'ar da ke cikin wannan masarauta. Ina fatar Allah ya baka lafiya, ya baka kuzari, ya baka wisdom kamar da ake cewa, domin tafiyar da mulkin jiha ba ƙaramin aiki ba ne. Sai Allah ya taimaka, Allah sa taimaka mana baki ɗaya, Allah sa ka yi nasara don Kur'ani mai tsarki. Da fatar Allah ya taimaka mana baki ɗaya, Allah ba wannan masarauta yadda take ta ƙara bisa ga yadda take yanzu ta ci gaba. Allah ba mai martaba lafiya da albarkacin Kur'ani mai tsarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yadda muka haɗu haka, Allah shi haɗa mu a cikin aljanna.
Amin, Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Mai daraja gwamna, Allah shi ya san manuhohinka, shi ya sa ya baka wannan ilimi, ya baka wannan mulki. Kuma muna roƙon Allah shi ma jagora.
Amin, sahibul karamati.
Amin. Ba na alheri ba, Allah shi kawo maka shi.
Amin, sahibul karamati.
Da na alheri, Allah shi haɗa ka da shi.
Amin, mai aikin musulunci.
Ina kira ga mai daraja gwamna ya diba matsalolin da muke fuskanta da su a birni da ƙauye, a taimaka. Mun san abin na cikin rayuwarka, Allah shi ba da ikon aiwatar da su.
Amin, mai horo abi Allah.
Allah shi ba mu ikon baka shawarwari na ƙwarai.
Amin, magadin Korau.
Amana da ka danƙa mana, muna tabbatar maka da tsakaninmu da Allah za mu yi ta, kuma za mu bi ta, kuma za mu ba da ita. Muna fatar Allah ya zama gatanka.
Amin.
Allah ya tsaya maka.
Amin.
Allah shi ma jagora.
Amin, bawan Allah.
Ba sai na ɓata lokaci ina maganganu ba, saboda duk waɗanda za a yi su Ɗan Masani da shi shugaban wannan, shi chairman na Geda, duk sun faɗi.
Amin, magajin Korau.
Namu matsayinmu na uwaye shine addu'a. Muna fatar da muka haɗu haka, Allah shi haɗa mu a cikin addu'a.
Amin, mai aikin musulunci.
Kuma ko dare ko rana, a shirye muke mu ba da shawarwarin da suka dace. Da aka zo nan lafiya, Allah shi mai da kowa lafiya.
Amin, Malam Sambo dan Malam Ashafa.
Allah shi taimaka.
Amin, mataimakin addini. Amin, sahibul karamati. Numfasa.
Na yi murna kuma ina cikin farin ciki bisa ga zuwa wannan gida, gida mai albarka, gida mai ɗimbin tarihi. Kuma na saurari jawabai daban-daban daga shi yayana Ɗan Masanin Gusau da kuma former head of service Mustapha Isa da shi kanshi mai martaba. Kamar yadda muka sani, yau a Zamfara muna da matsaloli daban-daban. Na farko shine maganar tsaro, wanda da ikon Allah muna kai kuma na bakin ƙoƙarinmu, kuma muna ƙara bara addu'a ga al'umma, Allah ya kawo mana ƙarshen wannan fitina. Abu ne wanda aka sani, idan ba tsaro a jihar mu, kusan ba abin da za mu iya yi. To, babban abin da ke damun mu, na ji an faɗe shi yau, wanda ke shine na biyu cikin ƙudurin da na sa a gaba da ikon Allah, shine maganar ilimi.
Allah cika nuhi.
Yau Idan aka duba duk faɗin Najeriya, idan ana maganar ilimi, yau Zamfara mu ne na ƙarshe. Wannan gaskiya ne, za a iya zuwa aje a duba, akwai tarihi daban-daban, akwai rubuce-rubuce daban wanda sun tabbatar da haka. Abu ne wanda yake dole sai mun tashi tsaye mun ilmantar da al'ummanmu. Yau abu ne wanda muka sani, idan babu ilimi kusan babu abin da za a yi. Duk abin da za ka so ka zama, ko dakta ko injiniya, duk wani abin ci gaba, idan babu ilimin nan babu abin da za a yi. Ina farin ciki dan tabbatar ma wannan kwamiti da kuma mai martaba akan cewa jiya kafin na tashi daga ofis, da ni da kwamiti ɗina da masu bani shawara, muna ofis har wajen kusan 12. Abinda kuma muka tattauna shine ta yaya za mu tattalo da ilimi, mu inganta ilimi a Zamfara. Alhamdulillah, da ikon Allah, saboda Allah ya san kudurinmu, tafiyar da na yi Abuja wancan sati, na je wata ma'aikata wadda sukan ba da tallahi kan maganar ilimi, kuma yana tabbatar da mai martaba cewa mun samu wannan kuɗi wanda za mu yi amfani da su don inganta ilimi a wannan jiha tamu. Na farko, jiya abubuwan da muka yi shine mun duba cewa ta yaya za mu fara wannan abu ne wanda aka sani komai yana da tushe. Ina ne muke da matsala babba shine daga primary school, dan idan ba a samu tushe ba, to duk kusan abin da za a yi ba zai yi ba. Saboda haka kai mahaifinsa in ka gaya ma cewa ga yadda za zai ce maka a ba abin da teacher ya ce mashi kenan. Saboda haka za mu fara daga primary. Idan mun gama da primary, mun tabbatar da cewa mun yi abin da ya kamata, sannan za mu zo junior secondary school. Su ma alhamdulillahi wa'annan kuɗi suna nan, kuma kamar yadda ne masu alkawari waɗanda su tallafa mana cewa wallahi kuɗin nan ba za su je ko ina ba sai wajen ilimi. Saboda haka ina tabbatar ma yayana Ɗan Masani da chairman na wannan forum, Alhaji Mujtafa, wannan abu ne wanda yake mun riga mun nisa a kai. Kuma na ji daɗi, na yi farin ciki da cewa akwai mutane masu kishin al'umma irin ku wanda za su taimaka mana ta wajen wannan kuduri da muke da shi na inganta ilimi a wannan jiha tamu da ikon Allah. Dan Masani ya sani tun ba yau ba, akwai lokacin da muka kafa wani foundation ana ce mashi Zamfara Educational Support Program. A lokacin nan na san irin gudunmuwa da irin suka bayar na ba da scholarship ga 'yan jihar Zamfara a jami'o'i daban-daban. Wani lokaci mukan biya masu kuɗin makaranta baki ɗaya da kuma kuɗin accommodation ɗinsu, wanda lokacin nan na san mun yi abubuwa da yawa, sai dai kawai Allah ya saka mana da alheri baki ɗaya. Saboda haka ina tabbatar da mai martaba irin mutanen da muke da su. Akwai wanda suka ba mu scholarship na mutum yara 200 zuwa Egypt. Na ba sakataren gwamnati umarni a duba a zakulo mana wa'annan yara waɗanda za mu iya ba da takardunsu don a duba mu san cewa sun samu wannan scholarship. Zai zamanto fannin medicine, engineering da makamantansu. Wannan mun samu wannan kyauta. Kuma kamar yadda mai martaba ya sani, alhamdulillahi, daga gobe yaran jihar Zamfara za su rubuta NECO.
Gaishe ka, mai girma gwamna.
Kuma muna nan muna magana da WAEC su ma Duk certificate ɗin da ba a bayar ba nan da shekara 4 suka wuce, insha Allahu za mu biya kuɗin nan ko mu an so certificate ɗin. Duk wannan muna yi ne don mu ga yadda za mu tada ilimi, mu farfaɗo da shi a wannan jihar tamu. Saboda haka muna buƙatar addu'a. Ruwa ma jiya, kamar yadda aka sani, muna da matsalar ruwa a Gusau. Muna bakin ƙoƙarinmu mu tabbatar da cewa mun ba al'umma ruwan sha a wannan jiha, ba kuma Gusau kaɗai ba, har da kewaye. Da muka shigo ba da daɗewa ba, na zagaya Water Board, na ga irin matsalolin da suke ciki, wanda a lokacin na ba da umarnin cewa lalle lalle a tabbatar da duk abin da za a yi an ba al'umma ruwa. Alhamdulillahi, mun ba su kuɗin diesel, mun ba su kuɗin chemical don a tabbatar da cewa ruwa ya samu. Sannan shi ma da ikon Allah, a lokacin nan muka samu wasu masu kishi, ko da ke ba ma 'yan Najeriya ba ne ba, cikin injinan da muke fama wahala da su, suka ba mu sababbi guda biyu wanda kuɗinsu sun kai wajen miliyan 250, amma an ba mu kyauta. Jiya na naɗa wannan kwamiti, na ba su sati 2 kan su tabbatar da cewa duk wata matsalar ruwa da muke fama da ita mun kawo ƙarshen su, insha Allah. Saboda nan da sati 2 za mu saurare su, mu ga wani irin rahoto suka bayar, wanda da ikon Allah za mu yi aiki a kai mu tabbatar da al'umma sun samu ruwa a wannan jihar. Saboda mai martaba, zan tsaya daga nan. Kamar yadda na ce, muna buƙatar addu'a, Allah ya ƙara shiga cikin wannan al'amari. Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.